Wallahi ba inda zaka je a cikin gidan nan. Babu inda zaka.
Kina ji an yi kiran sallah. Zuwa in je in yi wa mutane sallah ne ba zan je in yi ba, ko me kike nufi?
Na gaya maka babu inda zaka je a cikin gidan nan. Ya daga ni sai kai a cikin ɗakin nan za a nemi kuɗi a rasa. Eh? Dan wainan nan da nake yi ka hana. Ka ce ba zan ringa waina a titi ba. Na fara kosai ka hana. Yanzu kuma na ajiye kuɗi ka ɗauke. Jarin nawa wallahi sai ka bani kuɗi na. Ka bani kuɗi na kana son ka tafi.
Matar malam, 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 matar malam,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا.
ومن آياته, Allah Ubangiji ya ce yana daga cikin ayoyinsa, an khalaqa lakum azwajan, ya halarci mata a gare ku, ma'ana a gare ku, ma'ana mata ya halatta mallakar ku.
لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Litaskunu ilaiha, domin ku nutsi zuwa gare ta. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan, Allah Ubangiji ya sanya soyayya a tsakaninku wa rahmatan da jin kai. Ma'ana Allah Ubangiji yana nufin ya sanya a yi soyayya tsakanin ma'aurata guda biyu, a samu jin ƙai da rangwantawa da tausasawa a tsakanin ma'aurata guda biyu. Lalle i zama namiji yana tsananin nuna wa matarsa soyayya da rahama da jin ƙai tare kuma da rangwantawa. Mace i zama tana nuna wa mijinta soyayya da rahama da jin ƙai da biyayya a tare da shi.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Ubangiji ce inna fi zalika, a cikin cananka bayani da Allah ya ce ya halatta mata a gare ku su zama muwadda, wato soyayya, warhamatan, da kuma tausasawa a tsakaninku, to la'ayatun, akwai ayoyi na Ubangiji, liƙaumin ya tafakkaruna, da mutanen da suka kasance suna tunani. A yau ikhwan, wannan aya abinda take bayyana mana, Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta mana, ma'ana ya halicci mata daga gare mu domin su zame mana rahama, tausasawa, wadda soyayya ta zama a tsakaninmu. Idan muka yi la'akari da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsagi Sayyidatuna Hawwa'u daga jikin Annabi Adamu, a jikin haƙarƙarinsa na ɓangaren hagu, na hagun ma kuma na can sama ya halicce ta. To waccan ayar tana fassara mana wannan ayar cewa a gare ku, a gare ku, a gare ku aka fitar da su, litaskunu ilaiha, domin ku samu nutsuwa zuwa gare ta. Allah kuma isanya rahama tsakaninku da tausasawa. Lalle ya zama mace a samu biyayya a tare da ita, shi kuma a samu tausayi a tare da shi yadda zai bata haƙƙinta. Ina fata an fahimci abin da.
Eh, Allah gafarta malam, ina da tambaya.
Menene tambayar ka?
Ina so a ƙara mana bayani akan bayani da kai yanzu. Irin yadda zamantakewar aurenmu take faruwa a cikin gidajenmu.
Za a ga mata ba ta bin mijinta sau da ƙafa. Za a kuma wani mijin ne baya ba wa mata haƙƙinta. Shi ne nake so a ƙara mana bayani a kai.
To idan na fahimci abin da ɗalibi yake nufi, abin da ɗalibi yake nufi, mun wayi gari a wannan zamanin yanzu a cikinmu, a cikin wasu gidajen, za ka ga wani namijin yana gallaza wa mata tasa, yana hana ta irin haƙƙin da Allah Ubangiji ya ɗora masa a kansa, nata ne ya bata. Za ka ga kuma wasu matan suna gallaza wa mazajensu, suna hana su irin haƙƙin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu a kansu, kansu ba wa mazajensu. Haƙƙin mace da yake kan namiji yana da girman gaske. A idan muka yi la'akari da hadisin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa inda zan umarci a cikinku wani ya sa goshinsa a ƙasa ya yi wa wani sujjada, manzo Allah ya ce to da na umarci mace ta yi wa namiji sujjada saboda girman haƙƙinsa da yake a kanta. To, ina zaton abin da yake janyo aka yi samun akasi ko saɓawa wannan bayani da Allah Ubangiji ya yi, duba da yadda aka kafa auren. Domin akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mutane suke yi masa a karkatacciyar fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunkahul mar'atu, ana iya auren mace, ana iya auren mace limaliha, ana iya aurenta saboda dukiyarta, wali hasabiha, ana iya aurenta saboda matsayin da take da shi, ma'ana 'yar gwamna ce ita, ko 'yar sarki ce ita, ko 'yar wani ciyaman ce ita, saboda wannan sai a aura. Amma fa annabi yana nufin halal ne a iya aura, in an fahimci hadisin yadda yake, halal ne a iya aura. Sannan kuma ana iya auren mace li hasabiha, saboda matsayin da iyayenta suke da shi. Misali a gari a ce 'yar ne, a faɗi sunan wani fitacce da an ji shi an san shi. To saboda wannan kwaɗayin ana iya auren mace saboda wannan. Wali jamaliha, ana iya auren mace saboda kyanta, kyanta, tsabar kyanta aka gani ake rigengento wajen a same ta a aure ta, ba don komai ba, don kyanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wali dinaha, ana iya auren mace saboda addininta, saboda riƙon addininta, tsoron Allahnta, bin Allahnta, kyakkyawar ɗabi'arta, kyakkyawar ta'adarta, kyakkyawan tsatsanta a cikin gidansu. Yasa aka hango ake son a aure ta, ba kyanta ko dukiyarta ko nasabarta ko wani matsayinta ba. Sai a nan ne inda mutane suka samu karkacewa fahimta. Sai suka ɗauka da annabi ya ce ana auren mace kawai, sai suka ɗauka cewa annabi ya ba da dama in ka ga mai kyau ka aura. Eh, ka aura ɗin. Amma a ƙarshen hadisin sai manzon Allah ya ce taribat yadaka, hannunka zai yi ƙura, ma'ana za ka yi talauci. Sharhin hadisin za ka yi dana sani. Illan tafa'al, idan baka aikata wacce annabi ice a aura ba, ita ce fa alaikum bi zatid din, fa alaikum bi zatid din. Ina horon ku da ku auri ma'abociyar addini, ba zu nasabin au hasabin au jamalin au malin ba, ba ma'abociyar kyau ko nasaba ko dangantaka ko dukiyarta ba. Saboda haka zaton da nake yi, a nan ne aka samu tasgaro, muke gina aurenmu a kan saɓanin yadda annabi ya faɗa. Don haka ne ake tarawa da duk irin kusakuran da ake gani a cikin gidan aure idan mace tana gallazawa miji.
Matar malam, matar malam, matar malam, matar malam.
Ba zan iya ba. Akan me za ka ringa shigo min da kayan datti cikin ɗaki na gyara gado na? Ina bakin kunya suna zuwa kaya na min warin rana. Dan turaren nan ma body spray da ake sa ka ki sawa. Ba zan iya ba, wannan wani irin rayuwa ne idan har ka ƙara shigowa da wa'annan kayan dattin na yi imani da Allah ƙona zan yi. Ni kaina na sun yi datti a waje nake ajiyewa. Akan me za ka shigo min da naka? Kuma bari ka ji in gaya maka. Kar ka sake daidai da wasa ka ce za ka shigo min ɗaki yanzu. Daga yau sai yau duk ranar da ka ƙara samun irin kayan nan ƙona zan yi.
Matar malam, matar malam, mai ya haɗa ki da halaye Yana hali mai kyau da tarbiya su ne ya kamata ki nuna. Matar malam, ba kya jin zancen malam da nasiha da rashi Allah ya ce ba kya saurara. Gidan da kike ciki bai kamanta an nuna fitsara ba. Matar malam, matar malam, matar malam.
Abba, kayan nan kana so in wanke maka ko kuma ya za a yi da su?
Ba magana wanki ba tukuna. Ya karatun?
Alhamdulillah.
To idan an jima da abin da kike zama kin manta, sai ki zo mu yi bita in abin da kika manta ya zama na tuna miki shi. A wannan kaya dama akwai almajiri na da yake zuwa idan kayan sun yi datti ya karɓa ije ya wanki. Wannan ma yanzu sun yi datti ne zai zo ya wanki. Na haɗa su, to sai ta yi gajen haƙuri kafin ya zo ya ɗauka ta kikatar tana yin wannan abu. Sannan kuma Hafiza, ki saurari abin da zan gaya miki. Duk abin da mahaifiyarki take, ki daina saka abin a cikin zuciyarki yana damun ki, kina ganin bakin ciki, kina ganin laifinta. Kin gane ko? Domin ke haifar ki ta yi. Idan kika yi fushi da ita har ita kuma ta yi fushi da ke, to wannan zai iya zama miki matsala.
Wallahi yau da wuri kike suya.
Na fara aiki.
Kin san wani abu kuwa? Wallahi tallahi. Saboda ba ruwanki ke sana'a kike a cikin gida. Wallahi ba kya raina sana'a ko ya take yi.
Wa, na isa in zauna? Ai in na zauna sai in ga zama.
Ba ki daka ta shauran mata da sun zauna a gida sai mazajen sun zo sun ba su abin da suka bashi su suke amfani da shi ba.
Ina wane ne? Inda na saba da kyale-kyalen nan.
A ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba wannan magana.
Tana za a baka.
Ta ₦50.
Amma dai ba a canji ba ne ko?
Ba canji ba ne.
Gashi gabanka. Ina kuka je?
Can wata unguwa muka je wani yawo. Ni da abokai na tafiya kasa muka mai mugun sai.
Salamu alaikum.
Shi yasa muka fito da wuri yau.
Agwa. Ah, malam.
Yawa, barka da zuwa Ilu Ilu. Ya gari?
Shafi'u. Ah, ya gona?
An je an dawo wallahi.
To, dan zauna.
Malam Ilu, Malam Ilu.
Ya ƙoƙari.
Wallahi lafiya lau.
Sannan. Ina ci awaran mana.
A'a, ki bashi da Allah, ki bashi.
Ina kwano?
Kawai.
A ba guda ɗaya ba Ilu, ka ci.
A ɗaya wallahi, ɗaya kawai.
Kware ya ce, kware ya ce irin suya nan taki.
A'a, kai kake da mu. Allah saka babanmu Baba Buhari da ya ce a koma gona.
Amin amin.
An yi noman waken suya har ana awara.
Wallahi haka abin yake. Ga ta nan sai soye shi ake yi.
Ayyo. Hmm?
Ai ba sabarin baka nawa zubin na.
Da na zo da fushi. Da na ga kina sana'an nan kawai shikenan sai na ji na sako. Saboda na san in ban samu duka ma zan samu wani abu.
Nawa zubin. Ga mata. Ido. Gashi ka bata a soke na sati 3.
Za su soke, zan gaya mata. To, ni zan koma.
To,
Madalla. To, madalla sai an jima. Zan Shafi'u an gamu.
To a tashi lafiya. Wallahi.
Ya jima.
Yawa.
Sai an jima Ido.
Ki ce da shi kike yi.
Wallahi ga maka adashi nake. Ai ni ko ina da ruwa.
Ki ce nan da wani dan kwanaki motocinki guda biyu gwab akan hanya ana kawo miki balas.
An kawo mun balas. Ina iya.
Wallahi kina burge ni. Wallahi tallahi ga kinan bulbul abinki. Allahu akbar, kina jin daɗi.
An gaya maka ina cin abin da raina yake so. Yanzu ina gama suyar nan zan aika a siyo mun Fanta na.
Fanta fanta.
Wallahi sha in yi nak. Ina zan iya. Ba lukudi ba ne fa da ni. Ah! Dole in ji daɗi.
To ai.
Ni ban ga zama ba.
A ba za ki zauna ba. Ba za ki zauna ba. Shi yasa ga kinan kullun
Cin abin da nake yi nake so.
Babun fara'in salati.
Wannan babi zai magana a cikin farillan sallah, ma'ana abin da ake kira farillan sallah shine abin da ya zama dole ne a cikin sallah sai an yi shi.
Wa amma fara'idus salati.
Malam ya ce amma kaga su farillan sallah, abubuwan da suke dole a cikin sallah.
Fa 15.
Malam ya ce guda 15 ne.
Awwala.
Na farko a ciki.
Dukulul waqti fardun.
Shigar lokaci, wannan shigar lokaci dole ne, ba a yin sallah sai lokaci ya cika. Cikar lokaci a yin sallah wannan dole ne.
Wai an ce wai ka shigo.
To shi kenan.
Matar malam, matar malam, matar malam, matar malam, matar malam, mai ya haɗa ki da halaye munana? Hali mai kyau da tarbiya su ne ya kamata ki nuna. Matar malam, ba kya jin zancen malam.
Ha?
Hajiya Ladidi, sannu.
Allah Rufa'i. Ya kasuwa?
Lafiya ƙalau, ya gida?
Lafiya, kai ne aka ce mun zaka siya gado ko?
Eh, gaskiya maganan yayi kama da haka, amma katifa nake nema ba gado ba.
To ai katifar ma ina da ita.
To alhamdulillah, ita nake so.
Tana ɗaki ne.
Yanzu zan iya ganin ta?
Gaskiya tana da nauyi, ba zan iya jawo ta ba. Abin da za a yi yanzu, ka zo mu shiga cikin ɗakin ka ganta.
In shiga kuma? Na shiga ɗaki ba matsala haka?
Ba matsalar komai, kwantar da hankalinka, zo mu shiga ka ga katifa. Ba komai. To bismillah. Ka ganta ko?
Na ganta, amma ta yi sosai. To menene kuɗin nata?
Gaskiya wallahi tallahi billahi azim ba zan taɓa iya sai da katifan nan ƙasa da ₦7,000 ba.
To gaskiya ni na sai katifa ₦5,000, idan ta yi shikenan, in kuma ba ta yi ba shikenan. Shikenan.
Rufa'i, ka ɗan ƙara wani abu mana.
To shikenan, yanzu zan iya siyan katifa ₦5,500. Kin ga na ƙara miki ₦500 kenan.
Akwai kuɗin da
Akwai kuɗi a gurina yanzu haka.
Kawo.
Yanzu.
Ki je ki kankanta ɗakin mana, yanzu za a zo a fita da katifan, kina tsaye kina kallon mu. Ba ni kuɗin ba.
Gashi nan, karɓa ki ƙirga.
Ila, dan Allah ka rufa min asiri. Dan girman manzon Allah ka yi haƙuri. Ya kake ɗaga min murya tsakani da Allah? Ga maƙota nan kata kata suna jin abin da ake ciki. Adashin nan ba hannu ɗaya nake yi ba, ina adashin sama da 10. Na ce zan kawo, zan kawo, ba sai an zo gidana a tona min asiri ba.
Ina Ladidi? Kina ji na? Na gaya miki ba ɗaya ba ba biyu ba. Ki dawo da kuɗin nan da kika ci, amma kin ki. To zan miki rashin mutunci. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Idan baki dawo da wannan kuɗin ba, sai na miki rashin mutuncin da kowa sai ya mamaki a garin nan. Baki sanni ba ne.
To dama na ce ba zan kawo ba ne. Adashin nan ina yi da ƙabilu iri-iri da kala-kala, yare kala-kala da iri-iri, babu wanda ya taɓa zuwa cikin gida ya tona min asiri in ba kai ba ila. Kuma ni na san Hajiya Jummai ne ta turo ka ka zo ka yi wannan abu. In ba haka ba mutane da yawa ni da kaina nake zuwa fa in kai. Akan me za a zo gida a tona min asiri ina da aure?
To zaki kawo yaushe zaki kawo? Yaushe zaki kawo? Kin ci kuɗin kin ji daɗi, kin manta da mu. Ba za ki zo ki zuba naki ba?
Ba a kawo min nawa ɗaukan ba ne, ana kawo min zan zo in kawo mata, don Allah ta yi min haƙuri.
To amma ni kin kamar ni yaudara ta kike, ai abin ya zama yaudara ai. Ki ce yau, ki ce gobe, ki ce jibi, kin ci kuɗin kin ji daɗi kuma ba za ki dawo da shi ba? Ai rashin mutunci bai ba. Eh, to na gaya miki, na rantse da miki da girman Allah ina miki warning, idan baki dawo da wannan kuɗin ba, wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Baki san waye ila ba ne. Baki san wane ne ni ba ne, da kin san ni, da baki saki ci wannan kuɗin ba. Kin san da rashin mutunci kuwa? Ban da mutunci ba. A wannan iskanci ne da rainin wayo da shashanci. Eh? Ba abin da ya dame ni.
Ka gani? Da na ce kar a dinga biyo ni gida ana tona min asiri, yanzu ga mijina ya ji abin da ake ciki.
Ina ruwana, shi ya ci kuɗi ko ke kika ci, ke kika ci. Ai adashi ba ƙarya ba ne, ƙarya ke ce zaki kama ni yaudara. In baki dawo da wannan kuɗin ba, sai na miki rashin mutunci. Mara mutunci kawai, mu zuba ni da ke.
Malam, ya kuma za ka fita? Na ga za ka fita ne kuma baka ce mun komai ba.
Magana me ke so yi miki?
Malam, kuɗin cefa ne.
Oh to. To ga su ₦150.
150?
To ban gane me za a yi da wannan 150 ɗin ba, na menene shi kuma?
Ladidi, me kika tambaya? Ba kuɗin cefa ne kika ce in baki ba? To naira 150 da na baki kuɗin cefa ne.
Malam, kullun kayan abinci ƙarawa yake a kasuwa, farashi na ƙara tashi, kai kuma cefanen gidanka ƙara sauka yake yi. Akan me shekaran jiya ka bani naira 400 kuɗin cefane, jiya ka bani 200, yau kuma sai ka bani 150?
Ladidi. Yaya kina matsayin matata, ina matsayin mijinki wanda zaki rufa min asiri. Ba za ki haƙuri da abin da na ɗauko na baki ba. In ya so asiri na ya rufu.
Na yadda zan rufa maka asiri. A cikin jari na, kuɗina da nake juyawa na yau da kullum, zan ari kuɗi zan cika in mana abinci, in ya so in an biya ka sai ka bani kuɗi na.
Wanda abin ki Ladidi. Yanzu me isa ban baki kuɗin cefanen gida zai ishe ki ba? Ai ina jin saboda bani da shi ko? Idan aka ce na ɗauki albashi, na biya ki bashi, kin gaba kenan a gaba ba zan sake baki ba, sai dai in sake ranta kenan a hannunki ko ya za a yi?
Idan kuma baka yadda da wannan ba, zan dafa iya daidai ciki na. In ci ni kaɗai, in ya so da kai da ƴarka sai ka nemo muku abin da za ku ci ku ci.
Amma kula da kin saba a matan duniya. Matan da suke tarayyar 'ya'yansu suke fara ba 'ya'yansu su ci kafin su. Amma 'yar da kika haifa a cikin ki kice ba za ki ciyar da ita ba, sai dai ki dafa wanda za ki cike kaɗai. To shikenan. Na zaɓi ki dafa ɗin ki kaɗai. Amma ina roƙon arziki a wajenki. Ki ciyar da ita ɗan abin da za ta ci ko yaya. In ya so ni kuma sarkin da ya tsaga min baki ya bani.
Shi yake ba mu kowa.
Matar malam, matar malam, matar malam, matar malam, matar malam, matar malam, matar malam.
Ai na fuskanci ƴar ta fi son ka.
Matar malam.
Ki a bata daidai ciki na zan dafa ba za ta ci ba. Na saba matan duniya.
Garin nan cike yake da jama'a.
Kai dan Allah.
Allah kuwa yau ake ɗaurin auren Lare ai.
Dan Allah.
Matasa sun cika makil a bakin layi.
Shi kenan Larai yanzu ta tafi ɗakin mijin.
Wallahi sai dai mai mata murna. Yau kuma me aka yi mana a wannan kulan ne?
Wallahi kullum ke ki tashi mana ɗauka ki babba wa mutane tsakani da Allah eh. Kina zaune ga kwastomomi sun shigo abin da ya min yawa. Kunun aya ce na yi.
Ba fara yin zoɓo wannan.
A fara zoɓo ba sai.
Yawwa yan gidan mama.
Mun ga inda wannan ya kaya.
Sana'a 10 da 20.
Wa ina zan iya zama?
Ba ruwanki da damuwa.
In zauna in ga zama.
A yi sallame ni mana.
Na nawa zan sama?
Ta 50.
Ok to. Ya gida? Ya aiki ya mutanen gidanku?
Kalau kalau.
Sannu. Muna kunun aya fa.
To shikenan mun dawo ma.
Ah wato shikenan.
Sai wa makota bayani. Ah, amma wannan abin ya haɗu.
Wallahi sai mun ganda ta kaya ba.
Dole idan na fita, abokaina na waje, dole in musu bayani.
Allah dai ka gaggaya.
In ce wallahi ana kunun aya mai daɗi a nan gidan.
Da awara.
Da awara soyayya.
Zan haɗa da zoɓo ma.
Ya kamata.
Ina kika aje yajin nan? To yaji zai ɗaukan shi kenan anan.
A ƙara mun auren nan.
Amma gaskiya kana da ci. Wallahi tallahi zaka ban kuɗi na dan ni ba zan iya bashi ba.
A radin Allah ina da kuɗi yau aljifal.
Wallahi kuɗi hannu ni yau ba bashi.
Ba nan magana.
A to kika sani ko ya fa saurin kinsa ne?
Haka yake yi sai ya gama ci ya ƙoshi sai ya tashi ya ce min sai an jima. Wallahi ba bashi dan ni ba zan iya baka bashi ba haka.
A'a ba bashi
Ladidi, dole ne abin da yake faruwa a cikin gidan nan ya magana. Domin duk abin da zai faru a cikin gidan nan, komai muninsa, komai irin saba shari'ar da aka yi a cikinsa, dole in gani in yi shiru da baki na ƙin magana. Saboda irin wulakanci da baƙin ciki da tashin hankalin da zaki zo min da shi, gwara in yi shiru da baki na ban yi magana ba. Amma akan wannan dole ne in yi magana. Ban yadda ki zauna a cikin gidan nan kina soye-soyen awara, kina tara ƙarti mazaje majiya ƙarfi waɗanda su kuma waɗannan mazajen ba muharraman ki ba. Kina yin irin wannan mummunan shiga Ta tabarruji wacce shari'a addinin musulunci ta hana a yi ta a gabansu. Kina fito da shashin jikinki a gabansu. Har wani ma dan rashin tsoron Allah ya buɗe baki ya ce kina burge shi, ya ce kin yi mulmul. A cikin gidan nan a gabana mai adashin ki zai shigo ya tsallake makaranta muna karatu ya shigo ciki. Ko kaɗai take da shi ku yi magana da ranku ke so. Sannan kuma don wani abin takaici, don wani abin baƙin ciki, abin tashin hankali, irin abin da kike aiwatarwa kina da budurwar iya a cikin gida. Matashiya, in ke ba za ki ji tsoron Allah ba, to ba za ki ji tsoron ita kuma irin abin da zai faru a kanta ba, ko ita ba Allah ne ya baki kiwonta a hannunki ba.
Dama an daɗe ana gaya mu. An daɗe ana bani labari akwai mazajen da suke hasada da matansu mutukar in sun ga suna samun kuɗi. To gashi yau ya faru a gidana na gani. Wannan hasada ne ƙarara ka nuna min ba ka san ka gani da kwasisi a cikin gidan nan. Ina magana sai ka haɗa ni da Allah. To Allah ya san zuciyata, ya san me a cikin raina, wallahi ba za ka haɗa ni da Allah.
To ba zan yarda cikin gidana ya zama dandalin karuwai ba. Saboda ka sama ni ba malami ba ne, jahili ne, in gurbin jahili. To ba zan yi kishi akan matata ba. To bari in gaya miki, wannan aure ni dai inda hali ba za a sake da shi ne.
Eh, ana iya barin awara tunda ka buƙaci haka, amma sai dai in duk watan duniya za ka ringa bani naira 30,000 30,000, in ringa kashe garin gabana, in ringa siyan kaya, ina shiga sa'o'i, zan daina awara. Tuni sai in jingina awara.
30,000. To ban da ita.
Ba ka da ita ma kace, kuma kana so a daina awara.
Matar malam, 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 matar malam.
Ina za ka je? Ina za ka? Wallahi ba inda za ka je a cikin gidan nan. Babu inda za ka.
Kina ji an yi kiran sallah. Zuwa in je in yi wa mutane sallah ne ba zan je in yi ba, ko me kike nufi?
Na gaya maka babu inda za ka je a cikin gidan nan. Ya daga ni sai ke a cikin ɗakin nan za a nemi kuɗi a rasa. Eh? Dan wainan nan da nake yi ka hana. Ka ce ba zan ringa waina a titi ba. Na fara kosai ka hana. Yanzu kuma na ajiye kuɗi ka ɗauke. Jarin nawa wallahi sai ka bani kuɗi na. Ka bani kuɗi na kana son ka tafi.
Ina mijinki na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda Allah ya kaddara aljanna ki da zaki shiga tana ƙarƙashin tafin kafata, sai kin bi ni sau da kafa sannan zaki shiga cikin aljanna, amma kika shaƙe mu wayar riga ta kuma kike kala mu cikin sa. Kina buƙatar ki shiga aljanna.
Umma, saki Abba. Ko wani ma so kike idan na girma kika yi min aure in dinga kama kwalar mijina ina riƙe kamar yadda kika riƙe ta Abba? Umma, ga kuɗin ki da kike nema. Akan sif kika ajiye kika manta kika ɓoye su kika zo kina cewa Abba ne ya ɗaukar miki kuɗin ki, alhalin ba shi ɗaukar miki ba, ga 150 ɗinki.
Ba ni kayana, ai ke ma munafuka ce.
Matar malam, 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 matar malam.
Ke, me ya faru zaki tashi cikin dare kina irin wannan ihu? So ki kwanta mana.
Matar malam,
Ya za ki tashi cikin dare kina min irin wannan ihu haka?
Ya haɗa ki da halaye munana, hali mai kyau da tarbiyya su ne ya kamata ki nuna. Matar malam.
Ba kya jin zancen malam da nasiha da rashi Allah ya ce ba kya saurara gidan da kike ciki bai kamata hannu na fitsara. Matar malam, matar malam, matar malam.
Ana ganewa ita sallah ba ta inganta duk inda aka kai da iya kyautata ta sai idan an samu cikakkiyar alwala. A sannan kuma ita alwala ba ta iya ingantuwa komai yadda aka yi aka kyautata ta sai idan an kyautata fitsari, ma'ana sai an kyautata tsarki. Da yawa a cikin banɗaki ko a wajen kama ruwa a nan muke barin sallolinmu. Misali kamar irin 'yan matsatsun wandunan nan da ake yi, matsatsin wando riƙe mara yake, ya baya barin fitsari ya fita yadda shari'a take so ya gama fita. Shi yasa za ka ga wasu da sun yi fitsari suna tashi sai ka ji ya dawo musu, sai kuma ka ga mutum ya ɗebi ruwa kuma ya haka ina zuba ruwa a cikin wannan nasa.
Ya to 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 to. Allah ya kawo.
To irin wa'annan muna rasa sallah da yawa. In za ka yi wannan kuttataccen wandon dole sai shi za ka yi za ka sa. To a shawarar mu ta malamai, in ka je yin fitsari ko bayan gida ka zare kafar wando guda ɗaya. In kuma mai ta zuge ne mai faɗi ne ka kwance shi mara ka ta saki.
An shi mana ina baka kuɗi kana yi kaman ba kuɗi yake ba.
₦100 nake gani.
Haka ake ba mu kowane mai mashin ɗin duniya, daga ina ka ɗauko ni? ₦100 ne kuɗin ka kana ce min ₦100 ka gani.
Wallahi tallahi baki isa na ɗauko ki tun daga bakin kasuwa na zuwa hannun ina na zauro ki ban ₦100, wallahi ba zan karɓa ba.
Sai dai kar ka karɓa, ₦100 ne kuɗin da ake ba mu duk mai mashin ɗin duniya. Kai naka mashin ɗin wani iri ne da za a baka sama da haka? ₦100 ne, kowa ya san kuɗin mashin ɗin nan. Ni ₦100 ne niyan baka, sai dai kai abin da za ka.
Wallahi dan cikin gari ne ni, dan tasha ne ni na gaske, wallahi zan miki tijara a nan. Wallahi ba zan karɓi ₦100 na ɗauko ki ke kaɗai akan mashin da kake ki ce ki ban ₦100 ba tunda ba mashin ɗin wanki.
Ni ɗin da kake gani na ni ma cikakken ƴar tasha ce. Sake min baka, sake min kayana. Sake min kayana.
Ya ishe ki ba.
Sake min kayana.
Ya ishe ki ba.
₦100 ne niyan baka kuma haka zan baka, haka ake ba mu duk masu mashin ɗin
Wallahi baki isa ba. Amma alaikum salam. Wani ƴar na hankalin na ɗauko ta tun daga bakin kasuwa akan mashin ita kaɗai. Wai na zo na kaya ta nan wata ɗau ₦100 ta bani, wallahi bata isa ba.
Ba ka ganin ita mata aure take ƙoƙarin jayayya da ita?
To mata aure ba tuna ita mata aure bace.
Da kake buƙata yanzu to?
Wallahi ba zan bar ƙofar gidan nan ba sai an ban ₦500 in dai ana so.
500?
500 kawai?
Eh.
Matar malam, matar malam, matar malam.
Amma wallahi kai sa'a shi ba in ni ne sai dai mu kwana mu kunu muna dan ba a nan ni da kai. Ba zan baka ba sai na nuna maka asalin ƴar ba da ja'u ce.
Na yi sa'a ko kin yi sa'a? Kul wallahi.
Dan renin hankali kawai.
Kaga, ga canjin ta.
Matar malam, matar malam, matar malam, matar malam, matar malam, matar malam, matar malam.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, ga ta nan. Kin ci adashen mutum uku, ke ci ta huɗu, sai da kuma na gaya miki. Na gaya miki na ce miki na baya ba mutunci ne da shi ba. Kin ci kuɗinsa, ya ce ba zai taɓa yadda ba. Sai na kawo shi gidanki. To gashi na kafa ta kafa shi, saboda haka ki ɗauki kuɗinsa ki bashi. Ka ganta.
Ko a shiga a fito min da kuɗi na, ko kuma in yi rashin mutuncin abin da na ga dama, saboda ni babu wani ɗaga kafa ko tunanin cewa ke wace ko mata aure ce. I don't care in tattabara ce ke. Saboda haka mahaifiyata tana kwance, kuɗi nake buƙata, na zuba kuɗi kuma a ce babu. A fita a fito min da kuɗi na kawai, a shiga duk ma me za a yi.
Ni na gaya miki na san halin na baya ba mutunci ne da shi ba. To gashi nan. Ko ba haka ba ne? Ki fito da kuɗin a biyan magana. Ba zai taɓa yiwuwa kuma a riƙa mana wani gani gani.
Kai wani irin mutum banza ne ne? Kai wani irin shashashan banza ne? Wace irin tarbiyya aka baka a cikin gidan? Kai baka san matar sunna ba ne? Baka san gidan sunna ba? Duk lokacin da ka yi ra'ayi sai ka shigo cikin gidana ka zo ka samu matata ka dinga magana da ita. Sannan kuma matan nan ta ba muharramar ka bace, ballantana ka fake da wani dalili. To kaga, da ka yau kar in sake ganin ka ka shigo cikin gidana. Wallahi tallahi idan ka sake shigowa cikin gidana, shari'a ce ta shiga tsakanina da kai. Ku fita ku bar waje.
To ni idan na tafi menene matsaya akan kuɗi na?
Fita wani shi, fita ku wani.
Ba zan sake dawowa gida ba, amma gaskiya in ta biya ni kuɗi na ba.
Ai haƙuri ba.
Ba kya ganin mutunci irin na shari'a addinin musulunci. Ubangijinki da ya halicce ki ba kya ganin girmansa ko kaɗan.
Ladidi, duk irin Allah ya ce, Annabi ya ce da nake gaya miki a cikin gidan nan, sa kafa kike yi kike ture shi. To an zo wajen da ba zan bari ba. Domin an taɓa hurumin Ubangiji. An taɓa hurumi irin na manzon Allah. Bayan Allah da suka tabbatar da sunnan Annabi an taɓa hurumin su, wallahi akan wannan baki isa ba. Zan yi miki kaskanci wanda baki zata ba. Duk abin da kika yi min a baya na wulakanci ina iya shanyewa. Ba don komai ba saboda na san ni na ajiye ki, ke ce matata. Amma wannan da kika ɗauko nake shigo min da ƙarti cikin gidana, to wallahi an zo ƙarshe. Idan da kai wannan shine na ƙarshe ba kuma shine na farko ba na sani. To amma an ƙare. In na sake ganin wani ƙato gardi ya shigo cikin gidan nan kin shigo min da shi, wallahi zan ɗau mataki a kanki wanda in kika yi nadama, nadama ba za ta yi miki amfani. Saboda kallona da kike yi, gani na kike yi sha-sha-sha ne, ni ban san abin da nake ba.
Matar malam, matar malam, matar malam, matar malam, matar malam.
Ina jin.
Umma, wallahi wani mummunan mafarki ne da ke.
Mafarki kika yi? Ƙadangaru na bi na ko kuma kuraye ko zakuna?
Umma, ba zancen wasa ba ne. Ni dai kawai ina roƙon ki. Ki dubi Allah, ki gyara tsarin zamanki a cikin gidan nan. Domin ni abin da na gani a cikin mafarkin nan, haƙiƙa ba zai rasa nasaba da abin da ke wa Abba a cikin gidan nan ba. Kuma Umma, a makaranta malamin mu ya gaya mana cewa duk macen da take so abin da ta haifa ya zama mai albarka a cikin duniya, to tabbas sai ta yi biyayya ga mai gidanta. Ya sake tabbatar mana da cewa duk macen da ta yi haƙuri ga mijinta ta ƙasƙantar da kanta, ko da mijin ya kasance mai zaluntar ta ne, in Allah ya yarda 'ya'yanta sai sun zama sarakuna a cikin al'umma. Ma'ana sun zama masu nasibi a rayuwar duniya. Haka kuma duk macen da ta zama ta fitini mijinta, to ta cire kuɗi ta sai wa zuri'arta tawaya da rashin albarka a cikin duniya.
To, na ji.
Ranki daɗe. Wannan ita ce Hafiza. Wadda ta ci wannan gasa na karatu da ta yi musu na ɗaya. To ga ta nan gurin mun zo da ita, ita ce wannan. Ƙwarai kuwa.
To ai a taƙaice dama ka san lokacin da aka gayyace ni wannan makaranta, na je na ba wa ɗalibai kyaututtuka irin gwanintar da suka yi da abin nan. To amma ita da na ba ta kyauta na yi mamaki ƙwarai da gaske yadda ta nuna cewa a ajiye kyautar ba za ta karɓa ta kai a iyayenta ba. Shi ne abin gaba ɗaya ya ɗaure min kai.
Hafiza, kina ji ko? Ita Hajiya tana so ta san dalilin da ya sanya wannan kyauta da aka rarraba. Fasihai irin ku kyaututtuka masu nauyi, kuɗi masu kauri. Amma ke kika ce kar a ba wa mahaifinki waɗannan kuɗi. Amma a ajiye, to menene dalili? Shine Hajiya take so ta sani. Eh.
Ba wai ba na so a ba iyayena kuɗin ba ne. Don haka Hajiya nake so a taimaka min da wannan kuɗin a gina wa babana gida. Kuma a sami wata matar a aura masa. Kar baƙin cikin da mamanmu take cusa masa ya zama dalilin mutuwarsa.
Mai haƙuri shi ke dafa dutse har ma ya sha roman sa'in har baya yin aikin asha. Shi amfani na ilimi lallai aiki da shi wanda ya samu ba a kira ni sha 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 halin mata inda yar ba a dace ba sai an haƙuri da su muddin ba sa alfasha su malamai magada annabawa ne. In
Lamaqabaqaba.
Da na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan ɗan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Sun haƙuri, lallai za su yi dacewa matar malam. Matar malam ki koyi da.
To ko da yake za ka iya sa ta ta tashi ta ba mu guri ko?
Kina ji? Abin da za a yi, jira mu daga nan waje, kar ki tafi. Ki tsaya nan bakin ƙoƙari.
Malam Baffa, wannan abin fa yana da rikitarwa. Anya abin da yarinyar nan take faɗa gaskiya ne?
Ranke daɗe, ai kar ma ki bata baki ki. Ai waɗanda Allah ya yi ma baiwa irin wannan, kika ji sun yi irin wannan magana, to haka abin yake.
To yanzu abin da za a yi ko? Ka je ka zo min da mahaifinta.
Mahaifinta ko?
Ka zo da shi, sai in ji ba'asin abu.
Magana ta ƙare, ai kin wuce nan.
Ka je a gaya.
Yanzu yanzu nan. Eh.
Matar malam, matar malam, matar malam.
Hajiya ina wuni?
Lafiya lau, Allah gafarta malam. Ya gida ya iyalin?
Alhamdulillah.
Ta madalla.
Masha Allah.
Ko da yake na san malam zai yi mamakin dalilin da ya sa na ce ina buƙatar ganin ka.
Gaskiya.
To dama ya ‘yarka Hafiza ita ta zo ta gaya min irin matsalolin da kake ciki dangane da iyalanka. Sai na ce to a mun magana da kai tabbatar da cewa shin ma wai haka ne da gaske ne wannan magana? Malam ba shiru ya kamata kai ba. Ya kamata kai magana domin a san hanyar da za a bi a warware wannan matsala.
To da Hajiya ni abin da na fahimta shi ne, ita mace duk inda take sirrin namiji ce, sannan kuma shi ma namiji sirrin mace ne. Sannan kuma shi aure ga baki ɗayansa bautar Allah ne. Ita ko ibada babu yadda za a yi a ce ka yi ta ba tare da wani abu yana musguna ma cikin zuciyarka ba. Wannan shine ka'idar bautar Allah. Saboda haka sai nake ganin kamar ba daidai ba ne in zo ina tona asirin Iyalina, ko in ce matata, a gabanki.
Gaskiya ne, malam. To amma in ka kula, ka san fa yarinyar nan ƙarama ce, amma abin yana damunta. Ta ga halin da kake ciki, ka gani? Ita kanta yarinya abubuwan na damunta, kuma domin a ɗauki mataki ko kuma a warware matsala, shi yasa ta gaya min.
To maganar gaskiya Hajiya, duk abin da Hafiza za ta gaya miki, to sai dai ta rage miki 99 a cikin 100, ko kuma ba za ta gaya miki abin da aka yi ba ta nan ba, ko kuma abin da aka yi a gabanta ba ta gane ya yake ba, ko kuma Hafiza ya zama abin da ya faru wani abu ne da yake faruwa na sirri a cikin ɗaki tsakanin miji da mace wanda ba daidai ba ne a ce ta gani. Amma dukkanin abin da ta gaya miki haka ne. Ina cikin matsala tare da matata. Tunda nake ban taɓa samun minti 5 ko 10 a zamana da matata wanda nake farin ciki ba. Ina iya bakin ƙoƙari na in gaya mata me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce. Ina ƙoƙarin in nuna mata matsayina a wajenta ya fi na ubanta, ya fi na uwarta. Amma kullum ita abin da take kallo na tamkar bawan gidansu take kallo. Duk abin da ya fito daga bakinta ba shayi take ba za ta gaya mu. Ta ɗauki hannunta ta ɗora a jikina da sunan duka. Wannan wani abu ne mai sauƙi a wajenta. Duk da cewar mutane suna kallo na kamar wani waliyin Allah. Amma duk wata ƙimata da darajata da nake da shi a gabanta ba komai ba ne. Abin da ya fi damuna yake mun takaici a cikin zuciyata Hajiya shine kada ya zama abin da yake faruwa tsakanina da matata ya zama wani samfar da ‘yata za ta gani ta koya wanda za ta aiwatar da shi a gidan mijinta. Ni wannan shi ya fi damuna.
Gaskiya ne. To ni jin wannan magana da yarinyar nan ta gaya min, gaskiya na daɗe ni ma ina tunani a kai. Kuma na hanga na hango babu wata mafita da ta wuce in shigo cikin lamarin. In tsaya in ga na neman ma mace ta kirki wacce za ta ɗauke ma kewa, ta kwantar ma da hankali, ita yarinyar kanta hankalinta ya kwanta. Kuma ni na ɗau nauyin cewa zan maka auren nan. Ba na son ko sisinka, ni zan nemo ma mata domin taimaka maka ku fita daga cikin wannan ƙangin da kuke ciki.
To alhamdulillah, ai Hajiya ba zan ce a'a ba. Domin hakan zai iya zama maslaha a kaina, zai kuma zama maslaha a kan ‘yata. Daga ƙarshe ina cewa dai Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Kuma Allah ya kula da baya. Hafiza, kin san abin da isa na jawo ki nan? Na yanke shawarar abin da muka yi da Hajiya samsam ba zan aikata ba. Amma zan je ƙafa da ƙafa in gaya mata kan cewa wannan al'amari na janye shi. Amma ban san menene tunaninki akan irin shawarar da na yanke ba, Hafiza.
Abba, ba za a yi haka ba. Wato na lura Abba, tun ran da ka baro gurin matan nan na ka canza, ka shiga wani tunani. Domin ina so Abba ka ƙara faɗaɗa tunani akan wannan abu. Duk da kana kallon idan ka aikata wannan abun akwai damuwa. To duk girman damuwa ina ganin kaɗanci Akan a ce yau alkiyama ta tsaya akan idonka. Allah ya yanke wa ummata hukuncin tafiya gidan wuta, wanda na san wannan abin dole sai ya faru in har Umma bata canza halinta ba. Don haka ni na yanke shawarar bullo da wannan abun, Abba. Don haka nake roƙonka Abba, ka haƙura ka aikata wannan abu. Domin Abba, duk hanyar da za ka bi Umma ta fahimci gaskiya, ta kasa ganewa. To ina tunanin Abba, idan an yi haka, mai yiwuwa ta canza halinta. 'Yan mata da yawa sun canza yayin da aka yi musu kishiya. Domin ina ganin idan aka jarraba haka, mai yiwuwa a samu nasara ta daban.
Hafiza, abin da kika faɗa haka yake. Domin tabbas matsawar mahaifiyarki bata daina abin da take yi ba, to ranar gobe alkiyama gunguman wuta ce ita. Da na yi tunanin wannan al'amari ba zan aikata shi ba, amma sakamakon wannan zuzzurfan tunani naki da irin wannan basira taki shi ne ya faɗakar da ni na gano manufarki akwai maslaha a ciki in na amince an yi wannan auren. Da abin da na so, in ƙyale Ladidi ta riƙa shayar da ni baƙin ciki da tashin hankali a cikin zuciyata. Domin na san duk lokacin da za ta shayar da ni baƙin ciki ko tashin hankali a cikin zuciyata, ba komai yake ƙara min a wajen Ubangiji na ba sai dai daraja. Domin na san duk lokacin da ta shayar da ni baƙin ciki ko tashin hankali, ta ƙona min zuciyata, ba komai yake haifan min ba sai dai ya ƙara min daraja a wajen Ubangiji na. Ana samun daraja maɗaukakiya cikin jurewa haƙuri da zama da mace. Hakanan matar da ta yi rashin dace da azzalumin namiji, ta yi haƙuri da irin duk fitintunan da ke zuwa mata da shi, ita ma Allah Ubangiji yana ɗaga darajarta. So amma a yanzu Hafiza, na amince zan yi wannan auren domin yin hakan zai zama maslaha a tare da ke saboda mahaifiyarki, ni ma zai zama maslaha a tare da ni don kin samu abin da kike so. Ga mutum.
Matar malam, matar malam, matar malam, matar malam, matar malam, matar malam, matar malam,
Amarya, na ga kin bi kin sani a gaba. Kin yi shiru kin kasa cewa komai, ce ko da lafiya.
Lafiya kalau. Dama 'yar gidan yayata Rabi ce aka kawo kayan lefenta, shi nake neman izini in je in gani.
Wace Rabin?
Yayata Rabi.
To a cikin 'ya'yan wace ce aka kawo kayan lefenta?
Salamatu.
A to Salamatu ce. To alhamdulillah, Allah ya sa alheri. To kuma yaushe za ki je?
To daga yau, gobe, jibi dai lokacin da ka ban izini.
A'a amarya. Ai daga lokacin da aka ce an kawo kayan lefe za a gani. To suna da lokacin da za a ce kuma an daina kai su a gani domin yawo ake yi da su dangi. Ke dai kawai kin faɗa haka ne don kan ɗauka cewa za ki takura ni. Ai kina da lokacin da kika zaɓa za ki je. Duk lokacin da ke ganin za ki je, na baki dama ki zaɓa ki je domin a da ba haka nake samu ba. Yaushe ne za ki je?
A gobe.
Ka gani? To shi kenan, Allah ya kai mu. Goben Allah ya kai mu sai ki shirya.
Na gode.
Shiga ki ɗauko min ruwa a kofin nan sai.
Matar malam, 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 matar malam.
Matar malam,
Mai haƙuri shi ke dafa dutse har ma ya sha roman sa'in. Koyi da malam zaki nasara, muddin halin kikin gyara. Matar malam ki koyi da halin malam zaki nasara, muddin halin kikin gyara. Mai haƙuri shi ke dafa dutse har ma ya sha roman sa'in har baya yin aikin shi amfani na ilimi lallai aiki.
To, amarya, ya rake ta isa. In dai kuma ba tare da ke za mu je makarantar ba, ki riƙa ja min baki.
Kira ne sha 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 halin mata inda ya ba a dace.
A ga 500 ɗin nan. Mun haɗu da mai kawo ruwa. Sai yake cewa ya kawo ruwa kusan su uku ko su huɗu. Yake ganin ko kuɗin 500 ne ko ma sun haura haka. Idan ya zo sai ki bashi.
Haba da Allah. Dan kuma an kawo ruwa gidan nan sai an biya?
A kuɗin ruwan da aka kawo nan gidan ne na baki, nace idan mai ruwa ya zo ki bashi.
Na riga na biya to ai.
Ki riga kin biya?
Ajiye kayanka.
To ai. To ki riƙe.
A'a.
Nawa kika bashi?
600.
To shikenan, ki riƙe 500 ɗin, idan na samu naira 100 sai in baki.
A'a, ba za a yi haka ba.
To riƙe 500 ɗin, shikenan, ni na ci naira 100.
A'a. Na riga na biya.
To ai amarya, haƙƙina ne, wajibina ne in ciyar da ke, in tufasantar da ke, maganin ki, wajen kwanciyar ki, wajen ruwan da zaki sha. Saboda haka wannan fa ba haƙƙin ki ba ne, nawa ne zan sauke. Saboda haka ki karɓi kuɗin.
Ni ma haƙƙina ne a garin ina da shi na yi. Ba laifi ba ne ai, dan na biya kuɗin ruwa kuma.
To madalla, na gode.
A dawo lafiya.
Eh, Allah ya albarka.
Allah ya sa'a.
Madalla.
Sai ka dawo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am.
Ina wuni?
A ba gaisuwa ce ta kani ba. Kuɗin wuta. Kun biya ko ba ku biya ba? Idan kun biya, in gara shakki.
Malam Idi, sanin kanka ne tun da mai gidan nan ya gina gidan nan ba mu taɓa wata ɗaya mun yi fashin biyan kuɗin wuta ba. Yanzu aka sai aka samu mai gidan baya nan kimanin kwana 2 kenan, mu ma ko tukunya ba mu ɗaura ba a gidan nan. Ka yi min haƙuri don Allah.
Magana haƙuri fa a gona babu. Magana harkar sana'ata nake a kanta nake. Saboda kuɗi kure shine mafita. In kun biya kuɗin nan in ga alama. In ba ku biya ba, ina fita zan sa yara na su yanke wutan nan. In dare ya sai ku ga alama.
Malam Idi, don Allah ka yi haƙuri. Zan harhaɗa duk abubuwan da nake da shi, nan da sati ɗaya zan aiko.
Sati ɗaya? Sati ɗaya ina zaune? Wato sati ɗaya ina zaune harkar sana'ata ta mutu kenan. To ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Kurin in kuna son wuta ku biya kuɗi, in ba ku son wuta ina fita zan sa yara na su yanke wutan nan. Magana ta ƙare, ke mata aure ce, zancen mu tsaya mu dinga wani jayayya da ke bai taso ba.
Malam Idi, ka yi haƙuri don Allah. Ya kamata ka tausaya min halin da nake ciki yanzu.
A za ki biya, zan fice. Yaya? A wuta lafiya.
Malam Idi. Malam Idi.
Yes. Ada amarya. Yau. Kai. Wallahi na so shigo, wato wasu baƙi ne suka zo, wanda suka zo fatawa akan wata mas'ala sai suka tsare ni. To akwai abubuwa da na gani wanda nake ganin ya cancanta yi magana a kansu.
Kai dai sha ruwan sanyi.
To. Wasu abubuwa da na gani na magana wanda ya kamata yi magana a kansu. Abin da zai sa yi magana ɗin? To me kika dafa?
Ka buɗe ka gani.
To. Me kika? Wai da Allah ke kina zance da zuci ne?
Me ka gani?
To gani ne a zuciyata ina auna cewa yau ina son in ci gudun kurna kuma sai na ga kin yi shi. Kin san da yawa fa wasu mutane an ce mai gudun kurna ba su san shi ba. To yanzu ina muka samu kifi?
Ci dai kai kan tukunna kafin a gaya maka ya aka yi.
Amarya, da na shigo na ga wasu abubuwa. Sannan na ga wani abu a cikin kwano. Waɗannan abubuwan ne yasa ba zan bar abin da nake so in faɗa ba. Da zan ci abincin na haƙura kamar da kika ce in shiru da bakina. Wasu mutane suna ɗauka cewa idan mutum ya yi abin kirki aka yabe shi, wai in kansa ya kumbura kamar ya zo bai ladansa ne. To amma akwai wani abu. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa ma bi ni'mati rabbika fahaddis. Sannan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa at-tahadduth bi ni'matillahi shukr wa tarkuha kufur. Allah ya ce ni'imar ubangijinka da yi maka ka zantar da ita. Manzo Allah yana cewa ka zantar da ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi maka godiyar ubangiji ce, ka bari baka yi ba kuma kafirci ne. Wasu malamai suka ce butulci ne. Duba da wannan aya da wannan hadisi, dole sai na ambatar da irin ni'imar da Allah ya min a gabanki. Amarya ya aljanna. Allah ubangiji shi baki. A'a kuma na tabbata in aka tambaye ni meye hujjoji na nake aljanna ce, to suna nan a damfare zan bayar da su. Kin ga wankin nan da na kalla yau gashi kuma ubangiji Allah ya sa an wayi gari Allah ya bani wacce za ta ibi kayan nawa kafin wani izo ya wanke ta wanke mu. Wannan na godiya ga ubangiji ne wa Allah godiya akan wannan. Dan haka na maimaita miki ke yar aljanna ce. Ko za ki tambaye dalilin? To ba ki san ki jiki na. Ba ki san ki ji dalili.
Wato anti, na yi farin cikin ganin ki. Saboda halin da kike ciki a wannan gidan ba ƙaramin farin ciki ne ba.
Gaskiya ne.
Ni ma kaga hankali na a kwance. Kuma muna zaman lafiya da mijina. Kuma na san hakan ma zai yi ma Abba da Umma daɗi, dan na san lokacin da nake gida ba daɗi suke ji ba.
Idan na koma zan ba su labarin yadda na same ki, kuma na san za su yi farin ciki.
Na gode.
Don haka ni zan koma ga wannan.
A'a kawai.
Kai. Allah ya ba ku zama lafiya.
Allahumma amin.
Allah ya miki albarka. Sai mun yi magana.
Ka gaida gida.
Hafiza, kin zo duba mu ko? Saboda an ba da hutun makaranta ko? To amma na yi mamaki wayannan kayan da suke jikinki ko a baya ban san kina da su ba.
Ai shekaran jiya ne da na zo baka nan sai Umma Amarya ta bani su.
To amma kuma ai bata gaya min ba.
Ai Abba na san ba za ta gaya maka ba.
Allah sarki. Su ne kirki. Hafiza, yaya ummanku take ciki? Yanzu a wani hali take ciki? Amsar shi ne na san cewar ba ta cikin hali mai kyau.
Ai kamar ka sani Abba, don wallahi rashin ganin ka yasa tana cikin damuwa.
Hafiza, idan na zauna ne tunani, na tuna wasu abubuwa a baya, da abin da ya faru a baya, nakan iya jin motsin soyayyar mahaifiyarki a cikin zuciyata.
Ni ma na sani Abba, amma Abba ɗabi'un nata ne na Umma sai a hankali.
Abin da nake so da ke, irin shawarwari da na baki a baya, har yanzu su za ki ɗauka ki riƙa yin amfani da su. Kada duk rashin kirkin da za ta yi, ki saka abin a cikin zuciyarki har ya baki dama ki gaya mata wata mummunan magana. Saboda me? Saboda ita ce ta haife ki. Na sani damuwarki da tashin hankalinki bai wuce ki ga irin ƙuntatawa ko muzantawa da mahaifiyarki take min a gabanki ba. To yanzu Allah Ubangiji ya sa ba wannan saboda bana tare da ku. Ina son in yi wa mahaifiyarki kyauta ta kuɗi masu yawa, amma ina tsoron ban san ta abin zai kasance ba.
Ni ma na sani Abba, amma ka bani ni na san yadda zan mata. Abba ka san me? Kaga iya wa'annan kwanakin Abba har ka canza.
Hafiza kenan. Ni da kaina na ji a jikina. Amma kin sani, duk lokacin da na yi numfashi na ji daɗi a cikin wannan numfashin da na yi, to Allah sai ya baki kamasho a cikinsa. Domin ke ce salar shigowa ta cikin wannan halin na farin ciki. Ba dan ke ba, da har yanzu ina can a cikin wancan ukubar da na baro. Abin da za a yi, kirawo umman take amarya. In ba haka ba, kin san ta ita tana da
kawaici.
Umma, me ya faru?
Kin ga kuɗi ne Allah ya bani. Ina zaman zama na Allah ya kawo mun kuɗi har cikin gida.
A ina kika tsinta, Umma?
A nan na samu, na ce miki Allah ya bani.
To Umma, ki yi cigiya.
Uban wa zan wa cikiya gida daga ni sai ke? In tsinci kuɗi ki ce in yi cikiya. In ke kike son miki cikiya, a ina zaki samu wannan kuɗi mai yawa haka? Allah ne ya ga zuciyata. Ya aiko.
Umma, Allah ya ce idan ka tsinci kuɗi ka yi cigiya na kwana 3. Idan baka sami shi ba sai kai sadaka.
Sadaka. Sadaka. To ai ni na fi kowa cancantan a bani sadaka, shi yasa Allah ya kawo min sadaka. Allah ya bani sadaka, kina ce yi cikiya, an ki a yi cikiya.
Hassan mai kanti, ina jinka. Ka san cewa dai ba a taɓa samun matsala irin wannan tsakanin da kai ba. Kuma babu yadda za a yi a ce a sami matsalar da kake tamaninta a wajena. Eh, na san da haka. A wannan 5,000 ɗinka na san ta. In Allah yadda kuma nan da wata ya raba, ko da ban karɓi albashi na ba, akwai wani almajiri na da nake sa ran zan ranci 5,000 ɗin a wajensa, in na ranta in ya so kai sai in zo in baka. Eh, ba komai. To da Allah ya haƙuri. Eh, to na gode. Na gode, sai an jima. Wa alaikum assalam. Ai na ɗauka sallah kike.
Na idar.
Kin idar da sallah ne? Sarki.
Na gashi.
Menene wannan?
Ba jiya na ga ƙanina Nasiru ya zo ba? To an biya sa albashi, shine ya kamin 10,000.
Da ya kawo 10,000 sai ciki ajiye masa.
Ka yi haƙuri, na ji abin da kuke faɗa waya, shi yasa na kawo maka ka je ka biya zurin gabanka.
Amarya, a dinga yin haka. Shi ɗan uwanki ko ƴan uwanki da suke ɗauko wani abu su baki, kina zaman gidan aure, suna kawo miki ne saboda idan wani abu ya taso miki wanda ni ba zan yi ba ko ban da halin zan yi miki, kafin in ce na yi miki, ke kuma sai ki ɗauki wannan abin da suka kawo miki sai ki yi, dan haka suke kawo miki. Yanzu misali kamar da ya kawo miki wannan 10,000, sai wani harka ta tashi ta biki a gidan, aka ce ki kawo naki gudunmawa, kika ce baki da shi. Kin ga ya zai ce kenan? Mamaki zai kama shi tunda ina kawo miki kuɗi ne irin wannan dan ki yi amfani da shi.
Kar ka damu, ni a yanzu ban da matsalan komai. Ni dai ina roƙo in ci wannan arziki, don Allah ka ɗauki wannan kuɗin.
To shikenan, za ki ci wannan arziki kamar da kika faɗa. To amma zan karɓa kuma zan je in biya bashin da ake bina, amma ke ma na ranta a hannunki, duk sanda na samu kamar inda na faɗa kuma gaskiya na faɗa, sai in baki kuɗinki.
Ni ban baka su rance ba, na baka kyauta ne.
Ban san da wani irin harshe zan yi wa matan nan godiya ba. Allah Ubangiji, na gode maka. Allah kuma ya saka mata da alheri. Allah ya mata sakayya da gidan aljanna.
Malam, alhamdulillah. Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ba da zaman lafiya. Kuma na tabbata ita wannan yarinya ta fito ne gida na mutunci, gida mai tarbiyya. Insha Allahu ba za ka yi kuka da ita ba.
Ai Hajiya, ba mu da bakin da za mu iya buɗawa mu yi miki godiya dangane da irin alherin da kika shiryo mana. Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka miki da gidan aljanna. Allah kuma Ubangiji ya kula da baya.
Amin, amin.
Allah ya faranta miki a rayuwarki.
Amin, amin.
Wallahi Hajiya, dare ɗaya jiya sai na ji kamar an fito da ni ne daga cikin jahannama an sani aljanna. Allah ya saka da alheri.
A ba komai malam, mu sai dai a mana addu'a kawai.
Eh, Allah ya saka da aljanna. Allah ya saka da aljanna.
Hafiza, shikenan ko? Baba ya yi aure.
Hajiya, an gode. Allah saka da alkhairi.
Allah ya bada zaman lafiya.
Amin. Hafiza, Allah ya miki albarka. Allah isa ‘ya'yayenki su zama ‘ya'yaye nagari masu albarka tun daga farkonsu har zuwa ƙarshensu. Na tabbata ba don kin yi hoɓɓasa da har yanzu ina nan ji yau. Amma a dalilin ki gashi Allah Ubangiji ya fidda ni daga cikin ubar da nake ciki ya sana cikin ni'ima. Allah ya miki albarka.
Ina jin ki dillaliya. Yanzu kina so ki tabbatar min da cewa Malam ya yi aure?
Tabbas malam ya yi aure. Dan ina shiga kan layi na hango shi da katuwar rigarsa. Ko ya ciki babu fa in gaya miki. Tare da katuwar butar shi. Alamun in ba magidanci mai gidan ba babu wanda isa ya je wannan abu.
Dama malam zai iya aure?
To ai ƙawata ki daina sa ma kanki damuwa. Sai da na tabbatar da abin da ido na ya gane min, dan sai da na bi shi na shiga na bi diddigi na shiga har cikin gidan. Na je na fara mu'amala da ita. A nan ne na tabbatar da cewar eh matarsa ce. Har falon sai da na shiga, a nan ne na ga manya-manyan hotuna da suka yi suka manna. Na ce to tabbacin malam ya ƙara aure.
Wannan wace ce? Amma bata san ni ba ko?
Shi yasa na ce bari in gaya miki dan ki gaggauta ɗaukan mataki ta san wace ce ke, waye uwar gidan malam.
Wannan abin yana matuƙar bani mamaki. Wannan shine ake cewa bala'i wanda ba a sa miki rana.
To ba gashi ba, me abin mamaki a wurin ɗa namiji dan ya ƙara aure ba tare da kin sani ba?
Matar malam, matar malam, matar malam, matar malam, mai ya haɗa ki da halaye munana? Hali mai kyau da tarbiyya su ne ya kamata ki nuna. Matar malam, ba kya jin zancen malam.
Kin ga abin da baban ki ya mana ko? Kin ga irin abin da ya mana, ya tsallaka ya rabu da mu ya je ya yi auren shi. Wata da watanni yana can da matar shi yana huta, mu kuma ya bar mu bacin yau ba na gobe. Ni kan na shiga uku.
Umma, maganar yau daban ta gobe daban. Shekaran jiya kin yi min maganar ma, jiya kin yi min, yau ma kin yi min. Don Umma, duk abin da zaki ce ba zan taɓa ganin laifin Abba ba.
Yanzu ba kya ganin laifinsa. Kuma ba za ki taɓa ganin laifinsa ba, irin halin nan da muka shiga asirin mu na ƙoƙarin tonuwa a anguwa. An fara gano halin da muke ciki ba cin yau ba na gobe, amma har yanzu ba ki ga laifin shi ba ko? Ba kya kuma ganin laifin shi.
Umma, ko kaɗan, Abba ba shi da laifi. Domin kuwa duk abin da Allah ya tsara a cikin wannan rayuwa ya ƙaddara zamantakewa kowace iri ce. Bai bar mu kara zuba ba, face akwai ƙa'ida ta haƙƙoƙi na zamantakewar juna.
A kowace irin fuska ta ma'aurata, Allah ya lissafa abubuwa uku da ya ce ya samar da su a kowane aure. Ya ƙaddara aure domin a samar da wannan abubuwan guda uku. Ya ce ya samar da zamantakewar jin ƙai da tausasawar juna da kuma rahama domin a samar da ƙaunar juna. Umma, ke kanki shaida ce. Wa'annan haƙoƙin da Allah ya ɗaura Abba, na san ya sauke miki su duka. Amma Umma, in biki yadda ba ko Alkur'ani kika buɗe zan dafa. Babu haƙƙi ɗaya da kika sauke masa a cikin wa'annan haƙoƙi da Allah ya ɗaura miki. Sai ma ta goma shi da tayarwa da Abba hankali a kowane lokaci. To in har gidan magidanci bai zama gidan hutawarsa ba, to ina zai je ya huta? To ina zai je yanzu a rayuwarsa? Ina zai je ya samu kwanciyar hankali a rayuwarsa? To Umma, me laifinsa in ya bazama duniya? Kuma Umma, lokaci yayi da ya kamata ki gane. Duk mutumin da zai zo ya ce miki ki fitina da Abba akan wannan mataki da ya ɗauka, to babu shakka wannan mutumin shine babban maƙiyinki. In Allah ya ce Abba ya zaman aure, babu inda ya ce ya zauna, baƙin cikin aure ya kashe shi. Abin da ya kamace ki yanzu Umma, ni a ganina ki tuba ga Allah akan irin azabar da kika dinga yi wa Abba. Domin ko yau rayuwarki ta ƙare, to ina ganin akwai haɗari a cikinta.
Na daɗe ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo min da hankalinka. Ko da na minti 10 ne a gidan nan in samu in nemi gafararka. Na san ban kyauta ma ba. Don Allah don Annabi ka yafe min. Hausawa sun ce jiki magayi. To ni gashi jikina ya gaya min. Ka gani kwana 2 da ban ganka ba. Ban ji daɗi ba. Allah kaɗai ya san halin da na shiga.
Ni da kaina wannan ranar ranar alfahari ce a wajena, domin na sha tunana cewa Allah Ubangiji ya sa in wayi gari in ganni a cikin mai rana irin ta wannan. A baya ban samu ba, amma Allah da ikonsa sai ga shi yau an wayi gari ke ce a gabana kike neman gafara daga gare ni. Ina matuƙar alfahari da faruwar wannan rana, abin da ya faru a yanzu. Ina cikin farin ciki mara misali, farin cikin kuma har kala biyu. Na farko, ke kin sani, duniya ta sani, ina son ki a cikin zuciyata. Sannan kuma kin sani, na san menene haƙƙin aure, na san menene haƙƙin mace akan miji. Wannan nauyi guda biyu su suka sa nake jin farin ciki a cikin zuciyata. Ko da ƙwaya ɗaya ne a ciki ya ishe ni. Wannan kenan. Sannan kuma kin manta da yadda aka yi har na mallake ki a matsayin matata. Duk da cewa ni ba sa'an aurenki ba ne, ma'ana kin yi min ƙanƙanta a aure. Abin da ya wuce Hausa sun ce ba a tuna so shi duk ran da aka ce za a yi sulhu. Amma wallahi ba na zaton da wuri zan manta soya awara a cikin gidana. Soya awara da ake a cikin gidana. Wallahi ji nake idan ana soya awaran nan tamkar a cikin zuciyata ake soyawa. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce Khaslatani yu'ajjiluhum Allahu fid dunya. Halaye guda biyu manzo Allah ya ce Allah Ubangiji yana yin gaggawa sakamakon su a gidan duniya kafin a je lahira a tarar da abin da ya tanada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albagayu, zalunci. Allah Ubangiji wanda da ya zalunci wani tun a nan gidan duniya, sai Allah ya nuna masa bai isa ba. Wannan haka take. Sannan kuma sai uququl walidai, kin jin maganar iyaye. Kin manta da cewa mahaifinki ne ya kawo man tallanki. Saboda me? Saboda kin gagara auruwa saboda irin halinki. To amma gashi duk da cewa bai na ƙasa, wannan baya hana ya riƙa jin raɗaɗin abin da kike yi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almayyitu yuzihi fi qabrihi ma yuzihi fi darihi. Matacce abin da yake kona masa rai a cikin gidansa da ransa, to har cikin kabarinsa yana bin sa ya kona masa rai. To murnar da nake miki shi, yau duk zaluncin da kika yi ga halin da muke ciki, sannan kuma kin jin maganar mahaifinki da kika yi na ki bi ni, Allah Ubangiji ya sa yau kin bari. Saboda haka ina miki albashir. Kaso na uku, ni dai na yafe miki. Ina miki albashir da cewa Allah Ubangiji ya gafarta miki dukkanin laifin da kika aikata ta dangane da ni. Sannan kuma kaso na huɗu a magana ta da ke, ni da kaina ina neman afuwa a wajenki, saboda na je na auri wata mata ba tare da kin sani ba. To amma Ubangiji na ya sani cewa na yi wannan ne ba don musguna miki ba ko in yi sakamako bisa abin duk da kika yi ba. Na yi haka ne domin in samu maslaha a rayuwar 'yata. Na yi haka ne don in samu maslaha a rayuwata ta kankin kaina idan zan samu damar bauta. Kuma na tsinkayo cewar in ban gusa na baki waje ba, to haihuwar guzuma za a yi ɗaukar uwa. Ke baki daina abin da kike yi min ba, ni ban ji daɗin rayuwar ba, in haɗu da wani ciwo in mutu, sannan kuma 'yata ta koyi irin samfarin abin da kike yi in ta je gaba ta yi, shikenan abin da ba shi da kyau ya yaɗu. To sai na gano cewa in yi auren shi ne zai fi min. Kuma ga shi Allah da ikon sai sa wataƙila haka ce ma ta zama sila a kika yi nadama.
Ba komai malam, ba komai. Ni na tabbata yin auren nan da kai shine ya zama silar shiryuwa na. Domin da ba kai ba, ba zan gane amfaninka a wajena ba har in zauna in yi nadama.
Matar da na aura, ina da tabbacin ba za ta zama matsala. Kuma ke ma yanzu ina ganin ba za ki zama matsala a tare da ita ba.
Insha Allah, ba wani matsala. Za mu zauna lafiya.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi. Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa. Akan wani dalili? Mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukace.
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana. Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, Tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama Muallim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza, jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu buji buji da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.